Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa akan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu dangane da batun alaƙar Nijar da kuma ƙasar Faransa da kuma uranium, wanda a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurara ka ji dukkan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda yana da shakka mai sauraro a yanzu haka idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da batun ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa da kuma uranium, abubuwan da suke faruwa a kai. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda ya kamata mai sauraro ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda babu shakka mai sauraro yana da kyau muddin idan kai ɗan ƙasar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni dangane da irin abubuwan da ƙasar Faransa take shiryawa ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu dai wasu da yawa suna ganin cewa tabbas alaƙar ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Faransa ba za ta taɓa ƙara ƙulluwa ba kamar yadda take a da. Domin idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa ƙasar Nijar da ƙasar Faransa wasu suna ganin cewa a shekarun baya tamkar wa da ƙani ne, domin kuwa duk abin da ƙasar Faransa ta yi, ƙasar Jamhuriyar Nijar tana biye da ita. Sai dai kuma wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun bayyana cewa ƙasar Faransa babu abin da ta yi wa ƙasar Nijar face illa mayar da ita baya da ta yi da kuma cin zarafinta da ta yi, domin kuwa wasu da yawa suna ganin cewa wannan cin zarafi ne, domin kuwa irin abubuwan da ƙasar Faransa ta yi wa Nijar, idan har aka ce za ta rama, to tabbas 'yan ƙasar Faransa ba za su ji daɗi ba. Yanke alaƙar da aka yi tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Nijar ya sa wasu da yawa suna bayyana cewa hakan shi ne daidai. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Faransa. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigeria maza da mata, naku ne kamar kuka sani Zubairu Isa. Ina ma kowa gaisuwa da fata alheri, kuma ina nema ga Nigeria wanda ya samu wannan bidiyo yayi liking, yayi partage yadda saƙon mu za su zuwa nesa. To yan uwana Nigerian, yau ina so in kawo muku ta magana da yake bidiyon nawa ya zo retard MP, ya zo retard kaɗan, amma me akan wasu dalilai ne kuwa. Kun sani shirye-shiryen sallar ko wasu abubuwa da yawa suna da akwai dai abubuwa da yawa zan ci muku. Abin da nake so in kira ga 'yan Niger, in kwana muka yi mu halka, in kuma muna halke mu tahi zamne, in zamne muke mu tahi tsaye. Duk wata faɗa da muka san mun yi baya ta goyon baya zuwa ga sojojinmu, yanzu na adadai mu yi tahiya da wadda muka yi farko. Zan muku tabce guda zuwa ga zancen amsa permis kin da CNSP suka yi ga Faransa. Mun sani abu ne mai matuƙar wuya, wanda yake abu ne wanda sai an jajirce. Il faut que mu gwada ma Faransa cewa ba sai CNSP ta amshe permis gare su ba, mu tashi mu ba sojojin mu goyon baya. Faransa ta san cewa 'yan ƙasa su ne adda uranium kinsu, suna suka amshe permis daga Faransa. Sun ce zaluntar da Faransa ta yi musu yau shekara kusan 60 da wani abu yayi yawa. Mun amshe daga Faransa mun ba waɗanda muke so, ya komo ga hannun 'yan Nijar ba ga hannun CNSP ba. Il faut que mu yi wannan. Kar mu ɗauki cewa wai yanzu a mun aza su sun hau sama mun sare da mun yi haka nan, kamar mun aza su ne sama icce sun hau sun tayi mun sare ƙasa. Wallahi 'yan Nijar, mu hita mu tashi tsaye.
Kun san duk zanga-zangar da muka yi ta baya ta goyon bayan su, wallahi mu yi wanda za mu yi ta yi wannan. Mun yi kira ga ƙungiyoyi daban-daban na farar hula na Nijar su hito su yi su nuna babban gangami ga taro na ƙasa. Kowace jiha ta hito kamar yadda muka yi farko, mu yi haka nan. Ba abu ba ne mai sauƙi kuwa. Duk wani attack da kuka gani ana muna, wani kame-kame shugabanni na jihohi, wallahi tallahi wannan firmin ne. Faransa ba za ta taɓa yarda ba. Ko wanda mun kai mu sojojin Faransa a Nijar ba zai yi ma Faransa ciwo ba kamar wannan kamu. Da haka menene za mu yi yau? Wallahi tallahi mu hito mu ba sojoji goyon baya. Mu hito mu nuna namu ne, uranium na 'yan Nijar ne, ba na sojoji ba ne. Mu hito mu nuna, kun sani 'ya'yan Faransa, 'ya'yansu sun taɓa fitowa, na gaya kan na gaya muku, su yi marche na cewa wai saboda wannan ubannan suna ta ɗiba uranium kin nan nasu, kuma avenir kin suna son a bari, tunda wannan ba na ubannan su ba ne, na avenir kin su ne su. Na nasu. Mu ɗiyan mu ba su suka yi zanga-zanga ba. Mu ga hana mu kuma namu ɗiya su yi to su yi zanga-zanga cewa ga panneau ana gwada musu duniya, ana gwada mu duniya. Mu sani da cewa uranium ba na Faransa ɗaya ba ne, wallahi tallahi na Europe ne duka. Za mu yi kuma muna kira ga CNSP, kada a tsaya a yi son zuciya. Duk wani partenaire naku wanda kun san za ku iya partenariat da shi akan tsaro, a kira su a yi da su. Duk wani wanda kuka partenariat da shi, a nuna masa a gama da tsaro. Muna kira ga CNSP, wallahi tallahi sai kun yi matuƙar sayan makamai. Wallahi a sayi makamai. Kun san da cewa territoire mu na safe, ariyar mu ta sama duka ba gare mu take ba. Abin da suka gani ban ma ganin shi. Abin da suke gani saman nan ba mu gane shi. Kenan wallahi wada ce wadda za a yi. Wallahi a ɗauki makamai na wakon sama. Duk wani wanda zai shigowa a gan shi. Kuma sannan muna kira ga talakawa na ƙasa, kada ku da ku za a iya shigowa da tenue ɗinmu na Nijar da motoci kalan na Nijar saboda a cuce mu. Kenan duk inda kuka ga wasu rundunar sojoji suna yawo, a yi ƙoƙari a yi informer kin shugabannin da a wannan wajen. Lalle ga wasu sojoji muna gani, ba mu sani ba ko na Nijar ne ko na iri. In su na Nijar ne sun san na Nijar ne, in ba na Nijar ba ne su sun sani. Il faut que kan mu yi kwanciyar shirdi. Duk inda muke, duk kowane jiha aka ga waɗannan iri abubuwa, surtout jihohin gar suke da matsaloli, ko ta wani waje aka ga sojoji saman motoci ko saman motuttuka da mayya-mayyan makamai, a yi ƙoƙari shugabanni da a wannan waje a yi informer su, za su bincike su ji in nasu ne in ba nasu ba ne, saboda za a iya sa taimakin ƙasar mu, za a iya ɗauko motoci irin na ƙasar mu, sayan su na ake yi a shigo da su saboda a yi mana ɓanna. To don haka mu waɗanga tun kwanaki mun ji labarin ana cewa ana shigowa da makamai daga Libya. To in baka da preuve abu bai kamata ka hito a kan réseaux sociaux ka ba da magana ba. Dole muna tsaya mu yi bincike mu ji menene preuve, menene gaskiya abin. Est-ce que akwai hujja wanda ya ga wannan, suna da hujjoji, sun samu preuve ga wannan abin kahin ka yi magana. Duk abin da za a yi, il faut que mu samu preuve kahin mu yi magana akan shi. To wannan muna son mu gaya mu shugabanni, wallahi tallahi faɗa ce wadda take ba 'yan karama sun ka dogaro. To wallahi sai an yi da gaske. 'Yan ƙasa, muna kira ga 'yan ƙasa, talakawan mu, 'yan ƙasa gaba ɗai. Wallahi mu haɗa kanmu. Wallahi mu haɗa kanmu. Wannan avenir kin namu da an ka amso mu, wallahi sai mun haɗa kanmu, sai mun gwada ma Faransa ba nata ba ne, ba CNSP ta yi ba, muna mun kai. Akwai abubuwa da yawa da ke cikin wannan abun. Dan yanzu ƙungiyar Turai ba za su taɓa yarda da wannan abin ba. Kenan dole muna kira ga CNSP, abin da za su yi, duk wani partenaire nasu, a yi ƙoƙari duk inda za su samu partenaire wanda zai tanyo su hokon sama ɗinmu a yi. Duk wasu kaya da ba a sayo, dukiya ce ta ƙasa ce ba ta wani ba. Kayan a sa ta ga wani abu wasu bankuna na duniya ko kuma a kai ta wasu bankuna aje. Duk abin da aka sayar a san an sayo makamai. Musamman kare kanmu ta kwana, musamman tare sama musannan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Faransa, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka Dangane da yadda ka saurari waɗannan al'amura da suka faru a halin yanzu tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa. A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka bayar dangane da alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ta ƙasar ta Faransa? Wanda wasu da yawa suna ganin cewa yanke alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Faransa shi ne mafi alkhairi, kuma shi ne abin da zai kawo sauƙi, kuma shi ne abin da zai sa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar su san cewa suna da iko da ƙasar Nijar, haka zalika kuma za su iya aiwatar da abubuwa kai tsaye ba tare da ƙasar Faransa ba. Wasu da yawa a halin yanzu suna ganin cewa tabbas ƙasar Nijar ba za ta iya rayuwa ba face da ƙasar Faransa. Haka zalika wasu da yawa suna ganin cewa a yanzu haka ƙasar Faransa ba za ta rayu ba dole sai da ƙasar Nijar. Amma kuma tun bayan raba kan da aka yi, wasu da yawa suka fuskanci cewa tabbas kowace ƙasa za ta iya rayuwa ba tare da wata ƙasa ba. Amma a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa ƙasar Faransa ta fi rashin jin daɗin wannan raba kan da aka yi, domin kuwa wasu da yawa sun bayyana cewa ƙasar Faransa ita ce take ƙaruwa da ƙasar Nijar, ba ƙasar Nijar ce take ƙaruwa da ƙasar Faransa ba. Kowa da irin abubuwan da yake bayyanawa a halin yanzu. A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai a halin yanzu, mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya ci gaba da kare mana mutuncin ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo ƙarshen waɗanda yake so su kawo ƙasashenmu ƙasa. Amin summa amin. Mu dai yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.